Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah. Kashi na 23. Wani irin kallo Jidda take wa Abdallah kafin ta ce, "Matsa da Allah malam na wuce. An faɗa maka kowa irin ka ne? Wasa ko ba har zuci ka faɗa ba ko? To kuwa nasa kusa kowa ta har abada." Ta faɗa tana gota ta gefensa za ta wuce. Da ƙarfi ya ja jakar da ta jayi wurgi da ita gefe tare da janyo ta jikin sa har yana bige Amira da take goya a bayanta. Ai wannan yarinya ta kuka, ita kanta ji da ba ƙaramin zafin riƙon da ya mata ta ji ba. Dan har idanuwanta sun taru ruwa. Wani irin wuciya Bello yake yana kallon ta don idanuwansa har sirri ne sun yi ja. Sosai ita ma ta zuba mishi idanuwa tana kallon sa, sai kuma ta hau kokawar ƙwace kanta a hannunsa. Sai dai ina sam ta kasa, sai ma Amira take ƙara ƙarfin kukanta. Baki saki bar min gidana ba da ke ce matata kuma ban sake ki ba. Wala babu inda zaki tafi, ki koma ki zauna tare da yaranki. Ni Abdallah ni ne kaɗai mijinki, ba za ki fita ki je ki auri wani ba. Ya faɗa da wata irin kakkausa murya wadda san ba ta kama da ta Abdallah ba. Sannan ya hau jan hannunta yana ƙoƙarin maida ta ɗaki. Da ƙarfi Jidda ta ja hannunta tare da cewa, "Sakan min hannu, wala ko kai kaɗai ne ka rage a duniya. Na gama aure da kai. Ba zan sake zama a gidan nan ba, zama a gidanka ba dole ba ne. Ba kai ne autan maza ba." Jidda ta faɗa tana kallon sa da idanuwanta da suka bushe. Sai Yasmin da dawowa su kenan daga makaranta, tsayawa kawai suka yi suna kallon ikon Allah. Dan duk rikicin da iyayen na suka saba yi a gaban su bai kai haka ba, ba su taɓa yin irin wannan ba. Abdallah da ya tsare Jidda da idanuwansa da suka kankance tsabar ɓacin rai, hannu ya ɗaga zai mara Jidda. Ta ya tsaya jin an kankame masa ƙafa. Idanuwansa ya ɗora a kan Yasmin da take duke a ƙasa ta riƙe kafafunsa tana kuka. Kallon Abdallah sai ta ce, "A'a abadan Allah kar ka mara Ami please," ta faɗa cike da kuka. Ɗago da Yasmin ya ce, "Yasmin, kina jin wai ammunku, kina jin me ammanku take son yi? Wai tafiya za ta yi ta bar mu, wai gidansu za ta koma da zama. Yasmin, ki faɗa mata wallahi ban sake ta ba, ina son ta. Ina son rayuwa da ita Yasmin." Abdallah ya faɗa bakinsa na rawa. Idanuwa kawai Yasmin ta zuba a banna ta don ita duk ma bata fahimci me yake faɗa mata ba. Ina aminsu za ta tafi ta wasu gida, wani gidan? Ta sake tambayar kanta, bata ankara bata ji hannun mutum a kanta. Daga idanuwa ta ta sauke akan Samina wata tunda suna tsaya gefe suna kallon ikon Allah. Gwagwada take kuka shaɓe-shaɓe, hannunta riƙe da suna amala, su ma kuka suke ganin manya na kuka. Ganin duk hankalin su na wani wajen daban, Jidda da sauri ta waje ba tare da ta tsaya ɗaukan kayan nata ba. Yasmin ce ta kula da fitar da ƙarfi ta ce, "Ami, dan Allah kar ki tafi ki bar mu. Inda ba a san mu a wancan tafiyar da kika na in ya mutu, a wancan tafiyar da kika na in ya mutu, yanzu idan kika tafi dukkaninmu mutuwa zami." Ta faɗa tana sake fashewa da kuka. Jikin Jidda ne ya rawa, ji take kamar ta za ta tafi da yaranta, sai dai san wata zuciyar ta hane ta. Da sauri ta fice daga gate ɗin gidan ganin Abdullahi yana biyo bayanta. Akuwa tana fitowa sa'a domin tana fita ta sami mai Nafef ya ajiye wasu mata zai juya. Da sauri ta tare shi tare da cewa, "Kai sauri ka bar nan muje." Akuwa yana jan Nafef ɗin Abdullahi ya fito da gudu ya soma bin bayan Nafef ɗin yana kiran Jidda, "Dan Allah ki tsaya. Ki taimake ni kar ki tafi, wallahi ban sake ki ba." Ya faɗa yana gudu. A haka suka zo har bakin kwalta, ai kuwa shi ma ya sa ya sami Nafef, da sauri ya shiga ya ce mishi, "Na Allah ka bi wancan Nafef ɗin." Ai kuwa nan me Nafef ya bin su Jidda da take faman share hawaye sun bata san Abdullah na biye da ita ba sai da ta tsaya a ƙofar gida. Ai kuwa sai ga su ma sun ƙaraso. Ina zuwa kawai ta ce ni da mai mashin ɗin ta shige cikin gida. 1000 Abdullah ya ciro aljihun sai ya baiwa mai Nafef ɗin ya ce, "Ku raba." Yana faɗan haka ya bi bayan Jidda. Inna na zaune a gindin bishiya tana sauraron rediyo tana tankaɗen garin tuwo. Jidda ta shigo cikin gidan duk a firgice ba ko sallama. Kallon ta ina ta ce, "Kyawawa, lafiyar ki ko zaki shigo mana gida babu sallama?" Kafin Jidda ta ce komai sai ga Abdullah ya shigo, shi ma ko sallama babu. Sai cewa da karki yarda da abin da za ta faɗa miki ina. Wallahi ban sake ta ba, da aure na akan ta ban sake ta ba, ni dai ta taho mu koma gida. Ya faɗa yana ƙoƙarin janyo Jidda. Da sauri Jidda ta matsa jikin ina tana ta, "Wallahi ya sake ni ina, babu aure yanzu a tsakaninmu. Ya riga da ya warware duk wata igiya da take tsakaninmu."
A zawata Abdullahi cike da Allah rufe mana baki, wallahi ƙarya ne. Ni ba wasa na yi mata, ban faɗa har zuciya. Me yasa za ta ɗauki maganar gaske? Ban sake ta ba. Kuma sai ta dawo gidana. Ina da ta rikice tunda ta ji batun saki, jikinta ya haurawa. Amma sai ta waske ta kalla Abdul ta ce, kai mun bayani Abdullah. Ai kuwa a wajen cikin ƙasan da yake a shimfiɗa a tsakar gidan ya zauna ya hau faɗa wa inna komai. Ya ci gaba da cewa, tsakani da Allah wannan shine saki inna? Ni fa da wasa ne mata don na tsorata ta, amma wai za ta ɗauki abin da gaske. Ina da take sauraron ta jikinta duk ya sanyi, ta ce, gaskiya ne Abdullah. Jidda ba ta da hankali, amma yanzu ka taya ka koma gida, zan sa ta koma gidan naka. Yanzu yanzu nan kuwa. Kallon ina Abdullahi kafin ya ce, mu koma tare, yara suna buƙatar ta, ni ma kuma ina son ganin ta a gidana. Duk da kai na ce ta ce, a'a, ka je gidan, in ya so ka da wani lokacin. Ai kuwa nan Abdullahi ya hau yi wa inna na ci da ƙyar ta samu ya fita daga gidan. Wayarsa da take aljihun sai ya soma lalubowa, Allah ya taimake sa ya samu. Nan ba Haruna ya kira, aiko ya sa ta shiga, bai daɗe tana ringin bai ɗauka. Yana cewa, kaga ankon Kalilat insha Allah. Abdullah da ko sauraron abin da yake ta bai katse shi da na shiga uku Haruna, ka taimake ni. Da sauri Haruna ya ce, lafiya, me ya faru? Jidda ce. Jidda ce, ya faɗa muryarsa tana wani irin sanyi. Haruna da yake zaune a falonsa tare da matarsa da yaransa da sauri ya miƙe yana cewa, Jidda, me ya faru da Jidda Abdullah? Ya faɗa da a rikici. Haruna, kana ina? Ka zo ka ɗauke ni, ina ƙofar gidansu Jidda, please. Ka faɗa min abin da ya faru da ita kafin na zo Abdullah. Ka ɗaga min hankali, Haruna ya faɗa muryarsa na rawa. Wai cewa ne kar ta sake sayar da kayan kicin ɗin da ta kawo. Duk wanda ya siya a bakin auren ta, to a lokacin na fita. Ko da na da na ga tana shirin fita, wai auren mu ya kare, na sake ta. Ta saku kuma wa za ta sake da mun ba. Ai wani mugun farin ciki ne lulluɓe Haruna har bai san lokacin da ya furta alhamdulillah. Sai kuma ya sauran jan bakinsa. Abdullah da ya ji abin da ya faɗa ce, me kace Haruna? Haruna da sai murmushi yake saki ya ce, a ina nufin alhamdulillah da iya hakan aka tsaya, za mu sasanta insha Allah. Ya faɗa yana shafa fuskarsa. Ina jiran ka, ya ji murya Abdullah ta katse shi. Sosai yaran suke kuka, har gogo da take tsaye kukan take sosai, ita kukan yunwar da za ta sha take. Dan tsakani da Allah za ta iya juriya komai amma ban da yunwa. Samina take kallon yaran cike da tausaya ta ce, sun ku tashi mu je ɗaki na ku zauna. Ta faɗa tana kamo hannun Amal. Yana take tsaye daga nesa da sauri ta zo ta fusge hannun Amal tana cewa, wallahi baki isa ba, waje na za su zauna. Kallon ta Samina ta yi ta ce, matsatan da Allah malama, kar ki kuskura ki taɓa min yarinya da wannan tsamammen jikin naki. Bari ma na tambaye ki, idan kika ɗauke su ina zaki ajiye su bayan ke kanki baki da ɗaki? Samina ta yi mata tambaya tana toshe hanci. Wani mugun haushi da bakin ciki ne ya turnike Mina, cike da faɗa ta zo da sauri za ta shaƙe Samina da sauri, ita ma Samina ta ja da baya tana kallon Mina da sai faman huci take. Wallahi ƙarya kike banza, na fi ƙarfin kayan ɗaki. Ban ga damar zama da jere ba ne, amma ba don haka ba. Da kin ga kaya iya kaya, ba irin naki da aka siya da kuɗin sata ba. Mina ta faɗa tana da kawo Mina wata uba harara. Kan uba, uban waye ɓarawo? Dadi na ke faɗa haka? Samina ta faɗa fuskar ta ba alamun walwala sai tsantsan ɓacin rai. Cikin Mina ne murɗa tunawa da ta taɓa kwana a sel saboda Samina. Amma sai ta matse ta ce, shi uban naki waye? Ke wallahi yanzu sai ne miki duka munafuka, dama baki san haushin ki nake ji ba. Yanzu sai ne miki sanadiyar zubewar cikin nan. Idan ya so da abin da zai faru sai dai ya faru. Shiru Samina ce tana zuba Mina idanuwa tana kallon ta. Gogo kuwa take gefe tsaye tana kallon su. Da sauri ta matso kusa da Samina tana faɗin ƙarya kike. Da sauri ta matso kusa da Mina tana faɗin ƙarya kike, wallahi baki sake hallaka min tatsitsin jikin nata ba. Da ko zuwa duniya bai yi ba. Wai ki har kin manta sanda ubanta ya garkame ki a ofishin 'yan sanda? To Allah ni kan ina baki shawara ki ta kanki. Gogo ta faɗa tana kallon Samiya da har yanzu ta ki ɗauke idanuwanta daga kan Mina. Da Allah matsatan, ina ruwanki da ni? Wallahi yanzu sai na yi sanadin da za a kore ki a gidan nan, tsohuwar banza kawai. Nina ta faɗa tana kallon Gwaggo har da ture mata a ɗan kwalin kanta ya faɗi. Duk baki sake suke kallon Nina, har yaran ganin yadda ta yi Gwaggo sai ka ce wace ta sami yar cikinta.
Hannunta Amal sai tana cewa, "Ku zo mu je ɗakin abban ku, zo mu je ɗakin abban ku, a can za ku kwana." Tsayawa yaran duk suka yi ba tare da sun bi ta ba, don wallahi ko me za ta yi musu ba za su bi ta su je su sha wannan warin nata ba. Wanda idan mutum ya shaka kamar zai mutu. "Ku shiga ɗaki na na ga wanda ya isa ya hana ku," Samina ta faɗa tana kallon su Yasmin. Kuwa da gudu duk suka wuce ɗakin Samina. "'Yan iskan yara tsinannu, duk zan yi maganin ku kamar yadda ne na ubanku," Mina ta faɗa tare da yin kwafa, sannan ta wuce ɗakin Abdullah. Ba tare da Samina ta ce komai ba ta zo gifta ta gefen Gwaggo za ta wuce. Rugo hannayenta Gwaggo ta ce, "Wai ban jikin ce komai ba duk da zagin ubanki da wancan gidan warin ta yi. Dan ban jikin ce za ki ɗau mataki ba, wallahi karki da wannan karan ki ɗauki mataki da ko sunanki aka kira sai ta firgita." Kallon Gwaggo Samina ce ta ce, "Ba ita kaɗai ba wannan karan, ba ita kaɗai ba wannan karan zan ɗau mataki akan ta, har da ke da kika yi sanadiyar aurenta. Tare za ku je ku tare a police station ɗin, don ko belin ku ba zan yarda a yi ba." Wani hululun yunwa da na tsoro ne wanda Gogo take fama da shi ya taso. Ga wani gumi da ya zubo mata, hannunta yana karkarwa. Ta riƙe hannun Samina, murya na rawa ta ce, "Ke yar nan, dan girman Allah ki rufa min asiri, daga abin arziki shine zaki mai da laifin kaina? Ni ba ban san wannan yarinyar ba, dangi kawai muka hada da ubanta, amma shine zaki ja mun masifa? Ki rufa min asiri. Wallahi daga yanzu ko cewa kika kar na sake fitowa wajen, ba zan fito ba." Ta bai baki Samina dai ta ce, "Ke kika sani." Tana faɗan hakan ta wuce ɗakin ta, ta bar Gogo da murɗawar ciki a wajen. Shiru ne biyo bayan labarin abin da ya faru da Jidda ta faɗa wa su Inna. Dan sai da Inna ta kira Ahmad da Babba Idi sannan suka saka Jidda a gaba ta faɗa musu da abin da ya faru. Babba da yake kallon Jidda suke sharawa ya ce, "Ke yanzu kin kai wacce mijinta zai hana ta ba amma sai ta yi? Me yasa lokacin da ya hana ki sai da kayan baki tattara kin watsar ba? To kin kyauta, ba dai zawarci ba ne a wannan gidan, bismillah ki zo ki fara. Kin ga wannan farar fatar taki sai ta disashe kin rasa mai ɗaukan ki." Yana zuwa faɗin hakan ya baza babbar rigar sa ya gaba. Numfasawa ina ce ta ce, "Allah ya sa hakan shi ne fa alkhairi a gare ku. Amma yaran ba za ki ɗauko ko Amal ba, ko kina ganin za a kula da su a gidan?" Jidda da tun da kanta ke ƙasa lokaci zuwa lokaci tana gogewa ta ce, "Hayin na su zauna a gidansu. Amira kaɗai ma ta isa," ta faɗa da muryarta da take rawa tamkar za ta fashe da kuka. Tausayinta ne ya kama Inna don ta san Jidda tana son yaranta, tana son farin cikinsa, abin da ya sa kuma ba za ta ɗauko su ba, su ma kansu ba wani abin kirkin ba ne da su. Sai rufin asirin Allah. Kewaita da insha Allah Allah zai shiga lamarin ku baki ɗaya. Insha Allah inna, na gode, ta ci shiga ciki. Ba musu Jidda ta miƙe ta nufi ɗakin da tun suna ƙanana yake nasu. Tana shiga kuwa ta fashe da kukan da tun ɗazu dama take danne shi. Kwanciya ya a bayan mota tamkar mara lafiya, sai faman sauke numfashi yake. Har da yake zaune a mazaunin direba sai manoki yake yana jin daɗi don ya san dab yake da cimma burin shi da ya daɗe yana dannewa. Sai da ya gyara murya sannan ya dawo da fuskarsa alamun wanda yake cikin wani hali. Kafin ya ce, "Gaskiya Abdullah, ka yi gangancin sakin Jidda, tun da dama ka daɗe kana son yin hakan. Amma kuma na yi mamakin ganin halin da ka shiga saboda ka sake ta. Na ɗauka zan ganka kana murna kana farin ciki. Mutumi na, yanzu fa kana da damar yin wani aure har biyu a rana ɗaya, kuma duk 'yan mata wanda ba za su fi 16 ba. Me yasa za ka damu kanka akan tsohuwar hannu?" Kasance Abdullahi da sauri da cewa, "Dakata don Allah, ne kake faɗa ne wai? Duk da kake cewa tsohuwar hannu kamar wata karuwa, kar ka sake kira min sunan matata. Ina son ta, ina ƙaunarta, kuma wallahi sai na dawo da matata. Ko ana so ko ba a so. Babu batun wani aure a yanzu a wajena idan har ba Jidda ba ce ta dawo min gidana. So kar ka sake faɗa, ka kiyaye," Abdullahi ya faɗa yana nuna Haruna da ya saki baki yana kallon sa. Haruna kuwa tunda Abdullahi ya ce yana son Jidda komai na sai daina aiki. Dan wani mugun kishin Jidda wanda bai san da zaman sa bai taso masa. Idanuwa kawai zuba Abdullahi yana tausar zuciyarsa don wata zuciyar tana ingiza shi. Ya je ya yi wa Abdullahi kashedi. Kashedi akan Jidda kar ya sake kiran cewa yana son ta. Ko da kuwa da wasa ne.
Ganin irin kallon da Haruna yake masa ya sa Abdullah taɓa shi tare da cewa, "Lafiyar ka kuwa? Me yasa kake kallo na haka?" Numfashi Haruna ya sauke yana ƙoƙarin sai ta kanshi kafin ya ce, "Lafiya ƙalau, ina zan sauke ka ne?" "Gida," Abdullah ya bashi amsa a taƙaice. Har ya soma tafiya Haruna ya ce, "Taimako ɗaya ne zan iya maka, zan yi ƙoƙari ina zuwa gidan su Jidda. Ana ba ta haƙuri har ta haƙuri ta da gidanka, amma kai za ka ɗan ɗaga ƙafa. Kar ka da gidan nasa sai na ga abin da ya kasance." Abdullah da ya ji wani daɗi da san abokin nasa har bai san da ya miƙe zaune ba ya ce, "Na gode, na gode sosai abokina, Allah ya saka maka da alkhairi." Amin, Haruna ya amsa yana sakin muskilin murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.